بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، wannan yammaci na Lahadi 3 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya dace da 26 ga watan Afril Nisan 2020. Allah madaukakin sarki marratan ukra ya ba mu damar haɗuwa a wannan majalisi namu na musamman, majalisin tafsiri na musamman a wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagora cikin abubuwan da za mu faɗa, ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa. Karatunmu zai tashi daga aya ta 138 cikin wannan sura ta Al'an'am.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Na'am, kafin mu fara karatu, da yake jiya mun yi bayani game da kakan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Abdul Muttalib, wanda muka ce sunansa Shaibatul Hamad, da irin bakance da yawa gumaka cewa idan Allah ya azurta, idan ya samu arzikin wato ‘ya'ya maza 10 kuma suka balaga suka kai ƙarfi, to zai yanka ɗaya daga cikinsu saboda neman kusanta ga su gumakan, saboda sun masa baiwa har ya samu irin waɗannan ‘ya'ya masu ƙima haka. To.
To mun yi bayanin cewa Abdul Muttalib yana nufin wato bawan mai ƙoƙarin nema ko mai ƙoƙarin samar da wani abu, domin daga ittalaba yattalibu, ittalaba hawala wujdana shay'i ko ijada shay'i. To kuma mun ce abdu, wannan yasa wasu suka nemi ƙarin bayani cewa a musulunci ai an haramta wato a sa wani sunan bawan wani in ba bawan Allah ba, ko kuma wani wanda za a ce bawa na Allah kuma, ko a ce Abdullahi ko a ce Abdurrahman ko a ce Abdurrahim, ba dai bawan Allah. A zaɓi ɗaya daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki sanannu ɗin nan wanda suka tabbata daga cikin Alkur'ani da Sunna, a ce abin nan bawan wani, kamar da muka yi abin nan. To amma haka a ce bawan wani, komin kimarsa komin kimar abin, to ba daidai ba ne a yi haka. To gashi kuma wannan kaka ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kira shi Abdul Muttalib. To farko dai ya kamata a san cewa shi Abdul Muttalib ya yi zamani tun kafin zuwan musulunci. Kenan wannan ka'ida ta hau kansu ma bai lamarin bai taso ba, domin lokacin da ya rayu babu wannan addini na musulunci. Sannan abu na biyu, shi kansa wannan suna na Abdul Muttalib akwai saɓanin malamai a game da shi. Ya halatta mutum ya sa wa ɗansa Abdul Muttalib ko kuma bai halatta ba, saboda Al-Muttalib ɗin ba suna ba ne na Allah. Ibn Hazm a cikin littafin Samaratibul Ijma, wato wannan littafi yana magana ne kan matsalolin da malaman musulunci suka yi ijma'i a kansu. To a cikin wannan littafi ya ce maluma sun ittifaki akan haramta dukkan wani suna da yake wato nuna ibadantaka ga wani Allah. Maluma sun yi ittifakin haramta wannan, mutum ya sawa kansa sunan irin su Abdul Ka'aba, ko a ce Abdu Amrin, ko a ce Abdu Umar, ko a ce abin nan Abdul Uzza, kamar yadda masu bautan gumaka suke yi, wannan duk haramun ne. Ibnu Hajar, Ibnu Hazm ya ce hasha Abdul Muttalib, sai dai Abdul Muttalib. Saboda haka akwai kilafi kenan cikin halaccin a sawa wani sunan bawan Muttalib. Akwai wanda suka hana, akwai wanda suke ganin babu damuwa. Wanda suke ganin babu damuwa suna kafa hujja ne da hadisi nan ingantacce, wanda a ciki Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi, babu ƙarya cikin wannan, kuma ni dan Abdul Muttalib ne. Suka ce inda sanya suna Abdul Muttalib ba daidai ba ne, da annabi ba zai alfahari ko wato ba zai tabbatar da wannan suna ba, ya ce a nan Abdul Muttalib ne, kuma har yanzu ni ne dan Abdul Muttalib. To wanda suke hanawa suka ce a'a, to ai wannan yana nan ya zo ne cikin babin abin da ake kiransa babul ikhbar, wato kaman babi ne na ba da labari. Shi kafin a haifi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ma an yi wani wanda ake kiransa Abdul Muttalib, kuma Abdul Muttalib shine kakansa, shine mahaifinsa Abdullahi. Saboda haka wannan wani abu ne da yake ya riga ya tabbata, saboda haka ba wanda zai kankare wannan. Wannan ya zo ne cikin sashin ba da labari, ba wai babul insha'i ba ne. Domin Annabi har ya gama rayuwarsa babu ɗansa da ya sa wa suna Abdul Muttalib, kuma babu wani wanda ya sa Abdul Muttalib Annabi ya tabbatar da shi akan cewa babu laifi a cigaba da kiran sunan wannan ɗa naka Abdul Muttalib. Amma tun da babu ne na ikhbari, wannan ba wata damuwa ba ce. Har kullum za mu riƙa gani maluman tarihi ko a hadisai ko abin da za a ce wannan kabila, ko kuma wannan ce kabila ce daga Abdu Shams ko kabilar Banu Abdu Shams misali, akan faɗi wannan. To saboda haka wannan babul hikaya ne. Kenan malama sun kasu kashi biyu game da Abdul Muttalib. Muna gani zance mafi inganci shine A yi aiki da wannan ijma'in, hatta shi kansa Abdul Muttalib din a daina sanya suna wa Abdul Muttalib. In wani yana da shi ma inda zai sake a zance a ɗaya daga cikin zantukan maluma da shi fi kyau. Kuma ba wani damuwa ba ne mutum yana canja wa kansa suna, ba wata matsala bace, ba haramun ba ne, ba wani abu ba. Kuma kamar yadda yan bidiya suke yi, kaga mutum ya sa wa kansa ko ya sa wa ɗansa suna Abdul Ali ko Abdul Hassan ko Abdul Husaini ko Abdul Nabi ko Abdul Mahdi, duk wannan dai haramun ne, ba daidai ba ne. In za ka sa wa ɗanka suna, kana son kai amfani da Abdul, to ga sunayen Allah, kana iya sanyawa Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim ko Abdulmalik, ga sunan dai sunayen Allah kamar da aka san suna da yawa da tabbatar su ta zo cikin Alkur'ani da kuma sunnar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To bayan wannan sai karatunmu, Allah madaukakin sarki ce wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun. Su mushrikan Makka ko mushrikan Larabawa da wanda suka yi kama da su, kamar da muka yi bayani a karatunmu da suka wuce, cewa sun ƙirƙiro wasu bidiyoyi na ibada game da abin da ya shafi amfanin gonansu da kuma dabbobinsu. To wannan aya tana ci gaba ne game da wannan bayanai da muka yi ta yi tun kwana biyu da suka wuce.
Na'am.
Wa qalu, suka ce, hazihi ay taksimul an'am wa taksisu kulli qismin bi hukmin. Wato suka ce waɗannan dabbobi da kuke gani, wato za su rarraba su kenan, su yi bayani a kansu. Shine wa taksisu kulli qismin bi hukmin, kowane abin nan ɓangare su keɓanta shi da wani hukunci da ya dace da shi, kamar da muka yi bayani game da su bahira da wasila da ham da sauransu da sa'iba. Suka ce an'amun, waɗannan dabbobi ne na ni'ima, raƙuma da shanu da tumaki da awaki, wa harthun da kuma kayan amfanin gona, hijirun, waɗannan haram ne. La yat'amuha illa man nasha'u, ba wani mai cin wani abu daga cikin waɗannan sai wanda muka ga dama ya ci, min kadamatil awthan, daga masu yi wa gumaka hidimomi, wa ghairihim, da wasu su, minar rijali wan nisa'i, daga cikin maza da mata. Haka suka ce bi za'amihim, a bisariya wasu. Ai la hujjata lahum fi, cikin maganan nan da suka faɗa ba su da wani hujja, ba Allah ne ya ce su faɗi abin da suka faɗan nan ba, amma saboda shaidan ne ya ƙawata musu, saboda gumakansu ne suka ƙawata musu. Sannan wa an'amun hurrimat zuhuruha, sannan kuma akwai wasu dabbobin ni'ima kuma da aka haramta ɗora musu kaya a kansu, ba za su ɗauki kaya ba. Fala turkabu, ba za a hau su ba, ba za su ɗauki mutane ba, ba za a ɗora musu kayayyaki ba, ka sawa'ibi, kamar sawa'ib da muka yi bayani akan su jiya, wal hawami da hawami. Wa an'amun, suka ce akwai kuma wasu dabbobi in za mu yanka su, la yuzkaru la yadhkuruna ismallahi alaiha, wato ba sa ambaton sunan Allah lokacin yanka su, a inda zabiya lokacin yanka su. Bal yadhkuruna isma asnamihim, a'a, abin da suke yi shine ambaton sunayen gumakansu a lokacin da za su yanka dabbobin. Abin bakin ciki, wa nasabu zalika ila Allah, sai suka danganta wannan zuwa ga Allah, kan wai Allah ne ya ce su yi haka. Sun yi haka iftira'an alaihi, saboda irin ƙarya su jingina masa. To sai jizihim bima kanu yaftaru, da sannu zai musu sakayyar abin da suka kasance suna kiransa su jingina masa alaihi a kansa. Na'am, wa qalu.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Wa qalu, suka ce, ma fi butuni hadhihi al'an'am, waɗannan dabbobi da su sa'iba, su bahira, su ham, su wasila, waɗannan dabbobi abin da ke cikinsu Na nono ko abin da ke cikin su na ɗan tayi, wato cikuna, wato ‘ya'yansu da ke cikin cikunansu, su kuma ga hukuncinsu. Hukuncin dabbobin uwayen dai mun riga mun yi bayaninsu. To akwai kuma hukuncin abin da zai fito daga cikunansu, irin nono da za a tatsa, wa zai sha nono? Abin da za su haihu, wa zai mallake shi? Wa suka ce ma fi butuni hadhihi al'an'am, abin da ke cikin cikunan waɗannan dabbobi, ay al-muharramati, waɗannan da aka haramta, wa hiya sawa'ibu, su ne sa'ibai ɗin nan, wal baha'ir, da bahirai. Suka ce to abin da ke cikin cikunan khalisatun, ay halalun maksus, wani halal ne amma keɓantacce, lidhukurina, ga mazan mu kawai, wa muharramun ala azwajina, amma haramtacce ne ga matanmu, mata ba za su taɓa. Ayan nisa, mata. Wa in yakun maitatan bin nasbi wa tadhkiril fi'l, ana karanta shi haka, a ce maitatan da yawa maita ɗin nan nasaba, a ce maitatan, wa tadhkiril fi'l, da kuma mazakantar da fi'ilin, maimakon a ce takun a ce yakun, kamar da yanzu aran mai karanta, wa in yakun maitatan, shine bin nasbi wa tazkiril fi'l. Wa quri'a bir raf'i, har yanzu ana karanta lafazin maitatan ɗin nan da rufu'a, a ce maitatun, wa ta'nithil fi'l, da kuma matantar da fi'ilin, a ce wa in takun maitatun. Saboda haƙira a biyu ne, ko a ce wa in yakun maitatan, ko wa in takun maitatun. Idan abin da ke cikin cikunan dabbobin nan ya zamanto matacce ne, ɗan tayi ne aka haife shi a mace, ko kuma su kansu dabbobin suka mutu, nan kuma hukunci zai canja.
To.
Ina in suna da rai matansu aka tatsa nononsu, wannan maza ne kawai, maza ne za su sha banda mata.
Banda mata.
Yawwa. Idan suka haifi ‘ya'ya masu rai, masu mallakar wa'annan ‘ya'ya maza ne kawai. To amma yanzu sun haifi ɗa matacce ba rai, ko ba jefar da shi za su yi ba, kasan zuru komai nama, in ji abin da Hausawa sukan faɗi haka ko?
Haka ne.
Mutanen ƙasan zuru sukan ci abubuwa da yawa. Saboda haka za su ci wannan mataccen ɗan tayi da aka haifa. To wannan lokacin hukunci zai canja. Haka na wa'in dabbobin in suka mutu, su ma hukuncin zai canja. Shine ana aka ce wa in yakun maitatan ko wa in takun maitatun fahum shuraka. To a wannan lokaci da mazansu da matansu duk suna iya ci. Nan kan sun yadda mata suna iya shigowa, tunda abin ya ƙara ƙasa. Kaga da irin hukunci da suka yanke wa kansu. Wannan hukunce hukunce duka su suka ƙirƙiro su. Sai jazihimullahu, da sannu Allah zai musu sakayya wasfahum. Ai wannan sifantawa da suka sifanta, suka ware dabbobi kaza suka ce hukuncin su kaza, abin da ke cikin dabbobin na nono da 'ya'yan da za su haifa suka ce su ma hukunci kaza, a lokacin da dabbobin suka mutu ko abin da suka haifa ya zama to sun haife shi matacce, suka ce na ma hukuncinsa kaza. Wannan wasfi da suka yi, da sannu Allah zai musu sakayyarsa. Ai zalika bitahrimi wa tahlili wa tahrim, suka ce kazan haram ne, sa'an nan kaza kuma halal. To da sannu Allah zai musu wannan sakayya. Innahu hakimun, lalle shi Allah hakimun fi sun'ihi, gwani ne cikin ayyukansa, sannan alimun, masani ne bi khalqihi, da halittansa. Wa li ajli hikmatihi wa ilmihi, saboda dalilin hikimarsa da kuma ilminsa, la yatruku jaza'ahum alladhi huwa min muqtadayati hikma, ba zai bar musu sakayya ba, sai ya musu sakayya. Wanda ya musu sakayya yana daga cikin abin da hikimarsa ke kawowa. Malam ya ce summa Aqaba ala tilka al-ahkam al-jahiliyya, daga nan kuma Allah sai ya taqibi akan wannan hukunce hukunce da muka saurara irin na jahiliya. Allah ya taqibi akan wannan hukunce hukuncen da tamassaku biha ba'da al-wahyi, wanda suka yi tariko da su wato bayan wahayi, wal hukm baniya, da kuma zartar da hukunci akan hana su, amma kuma suka yi ta hukunci, suka ci gaba da riko da su, suka ƙi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan abubuwa ba su da kyau, abubuwa ne da abin nan shirka ta kawo da gumaka suka kawo, su yi watsi da su, su yi imani su kaɗai ta Allah madaukakin sarki, suka ƙi bin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah zai musa kai a kansu. Bayan wannan labari kuma Allah ya taƙibi sai ya ce qad khasira alladhina
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم
Na'am.
وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Na'am.
قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
A karatunmu na jiya mun yi bayanin irin yadda shaiɗan da gumaka suke ƙawata wa mushrikai wato kashe 'ya'yansu saboda wauta. Sun ƙawata musu su riƙa binne 'ya'yansu mata da ransu. Sun ƙawata musu su yanka 'ya'yansu maza da nufin neman kusantar gumaka da neman samun wata fa'ida ta duniya. To Allah ya ce, allazina wato qatalu auladahum, waɗannan da suke kashe 'ya'yansu sun yi hasara. Ta yaya suke kashe 'ya'yansu ɗin nan? Bil wa'di wan nahar, ta hanyar turbuɗe su da turbaya da ransu, baya mata kenan, wan nahari ko kuma wato su yanke su ko kuma su yanka su da wuƙa. To lafazin nan na qatalu shi ma ana karanta shi da qatalu ko qattalu, shine bitakfif wa quri'a bitashdid. Suna abin da suke yi safahan ay jahala, saboda jahilci da suke fama da shi, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilmi ba, abubuwan nan da suke yi cikin jahilci ne kawai. Wa harramu ma razaqahumullahu, kuma suka yi ta haramta abin da Allah ya azurta su. Suka ce dabba in ta sifantu da abu kaza sunanta sa'iba, in ta sifantu da abu kaza sunanta bahira, in ta sifantu da abu kaza sunanta wasila, in ta sifantu da abu kaza sunan, ko ya sifantu da abu kaza sunan saham ko alhami. Suka haramta wa kansu abin da asali Allah madaukakin sarki ya azurta su da shi. Ay mimma zukira min aqsamil an'am, na daga abin da aka ambata ɗin nan na kashi kashin dabbobin ni'ima al-muharrama, waɗanda suka haramta wa kansu bi anwa'i tahrim, da nau'ukan haramci, iftira'an ala Allah, saboda kiran ƙarya ga Allah kawai. Suka kirkiri ƙarya suka ce haka addinin su ya wajabta musu. Adallu, haƙiƙa sun ɓace, an tariqil mustaqim, ga tafarki mai ƙiƙƙi. Wa ma kanu muhtadina, ba su zamanto shiryayyu ba, ailal haqqi, ba zamanto masu shirya zuwa ga gaskiya ba, ba da dalalihim, bayan batansu. Wannan ƙara takidan lima qabla, ƙara ƙarfafa abin da ya gabata ne na irin halayensu da aka yi bayani. Malam ya ce, wa ba da dhikri ahkamil jahiliya, bayan ambaton hukunce-hukuncen jahiliya, wa abatiliha, da shiriritar da ke cikin hukunce-hukuncen, bayyana Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ko Allah mai yawan albarka da ɗaukaka sai ya bayyana ibtinanahu lin-nasi, wato irin ni'imomi da yi wa mutane ba tare da sun bashi wani abu ba. Ni'imomin da ya musu bi anwa'i thamarat, ya ba su nau'uka daban-daban na 'ya'yan itatuwa, ya ba su dabino, ya ba su inabi, ya ba su zaitun da abubuwa mara iyaka. Wal an'am, da kuma irin dabbobin ni'ima da ya ba su, ya ba su raƙuma, ya ba su shanu, ya ba su tumaki da awaki da kaji da agwagi da sauransu, abubuwa wanda ba za a iya ƙirga su ba. Wa ma yura'a fiha, kuma har yanzu Allah ya bayyanar da abin da ya kamata a riƙa lura da shi game da waɗannan ni'imomi da Allah ya wa bayinsa. Ni'imomin amfanin gona, akwai harkar zakka, akwai kyautatawa makusanta, akwai kyautatawa makwabta, akwai kyautatawa mabukata. Haka nan su ma dabbobin ni'ima ɗin akwai haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki a ciki na zakka, shine wa ma yura'a fiha min haqqin na haƙoƙin Allah. Fa qala, sai Allah ya ce, wa huwa
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه.
Na'am.
كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Wa huwa shine ai Allahu, Allahn nan, alladhi wanda razaqahum ya azurta su ma harramu ala anfusihim, abubuwan nan da suka haramta wa kawunansu. Idan ka tambaye su wa halicci abin da kuke kira alwasila, dole su ce Allah. In ka tambaye su wa halicci abin da kuke kira as-sa'iba, sun san ba gumakansu ba ne, dole su ce Allah. Idan ka tambaye su wane ne abin nan ya halicci albahira, dole su ce Allah. Wa halicci alham, dole su ce Allah. Alladhi shine Allah nan wanda an sha'a ay khalaqa jannatin basatina, shine halicci itatuwan nan da suke cikin gonakin itatuwa. Shi halicci dabinon da suke cikin gonakin nan nasu na dabino. Shi halicci itatuwan inabi da suke cikin gonakin nan nasu na inabi. Shi halicci itatuwan zaitun da suke cikin gonakin nan nasu na zaitun. Shi halicci itacen mangoro da suke cikin gonakin itatuwan sunan na mangoro. Su suka shi halicci itatuwan lemun zaƙi da suke cikin gonakin sunan na itatuwan lemun zaƙi, wa hakaza. Shine jannatin basatin ma'arushatin, wasu gonaki na amfanin gona da suke ma'arushat, wato waɗanda ma'arushat, waɗanda suke shimfiɗe, ma'arushat waɗanda suke shimfiɗe, wato suke da abin nan ba a tsaye suke ba, masu yaɗo, kalbitik, kamar kankana. Kankana tana da itace? Yaɗo take yi. Irin su abin da Laraba suke kira ya kabewa. Kabewa tana da itace? A'a, yaɗo take yi. To suna nan, su ne wanda ake kiransu ma'arushat, wato inda suke shimfiɗaɗɗu. Gonaki ne na amfanin gona, amma kuma amfanin da ke cikin gonakin nan a shimfiɗe yake, ba itatuwa ba ne wanda suke tsaye kan abin Na'am.
Shi kenan.
Ma'arushatin ay mabsutatin, shimfiɗaɗɗu alal ardi akan ƙasa, kalbitikh, kamar kankana. Wa ghairi ma'arushatin, da wasu shimfiɗaɗɗu, bi an irtafa'at ala saqin, wato waɗanda suka ɗaukaku akan ƙafa, kan nakhil, kamar itatuwan dabino. Wa an sha har yanzu shine ya halicci annakla, itatuwan dabino, wa zar'a, da kuma kayan shuke-shuke na hatsi, irin su alkama, irin su shinkafa, irin su dawa, irin su masara, irin su gero, irin su sha'ir da sauransu. Su ne azzar. Muktalifan ukulu, wanda ‘ya'yan itatuwansa daban-daban suke. Ukuluhu ay thamaruhu wa habbuhu, masu ƙwayanni su ma daban-daban suke. Ƙwayar dawa ta bambanta da ƙwayar masara, ta bambanta da ƙwayar gero, da ƙwayar abin nan mai sunansa maiwa, da sha'ir da sauransu. Fil hay'ati, suna da bamban da juna fil hay'ati a cikin sifa, haka nan wa tsami da ɗanɗano. Wa zaituna, har yanzu shi Allah nan shi ya halicci gonakin zaitun, war rumman, da gonakin rumman, mutashabihan waraquhuma halin, ay hala kauni waraqihima mutashabihan, ya halicce su alhalin ganyen itatuwansu suna daban-daban. Ganyen mangoro ba daidai yake, ba ɗaya yake da ganyen abin nan ba, dabino ba. Ganyen inabi ba ɗaya yake da ganyen dabino ba misali. Ganyen lemu ba ɗaya yake da ganyen mangoro ba bisa ga misali. Shine mana mutashabihan wa ghaira mutashabihi, mutashabihan waraquhuma wa ghaira mutashabihin. Ganyen su a wani lokaci suna kama, misali kowanne ne kore ne, kaga nan sun yi kama misali. Sannan wa ghaira mutashabi a wurin sifofinsu kuma sun bambanta, ko kuma 'ya'yan da suke fitarwa ɗanɗanonsu ya bambanta. Shine ghaira mutashabihin, wato ta'amuhuma. Kulu min thamarihi idza asmara.
Ku ci daga ‘ya'yan itatuwan nan a lokacin da suka fitar da ‘ya'yan, ko da ba su gama nuna sosai ba, kamar dabino, kafin ya zama to busasshen dabino yana nan yana halin abin nan rutsaf, ku ci kuma za ku ji daɗin cinsa. Shine qabla nubji, tun kafin su gama nuna. Masara kana iya cin masara ai tun kafin ta bushe ta zama to ƙwayar masara sosai da za a zama da ita gari. Kana iya gasawa, kana iya dafawa. Shine ma'ana qabla nubji. Sannan wa atu haqqahu, sannan kuma ku ba da haƙƙin wannan amfanin gona, ai haƙƙin Allah, haƙƙin Allah. Wa huwa zakatul mahsul minha, shine zakar abin da aka girbe daga cikin waɗannan wato kayan amfanin gona. Ku ba da wannan haƙƙi yawma hasadihi, a ranar girbe shi. Bil fath, ana karanta wannan lafazi da hasad, ha da fathin hasad. Wa quri'a bil kasri, haka nan hisad, ana karanta shi yawma hasadi da kuma yawma hisadi, ya'ani yawma juzazi wa qat'ihi, ranar da za a yanke juzaz, ranar da za a yayyanke wannan amfanin gona, ko ranar da za a yanke idan abin ba sai an sha wahala sosai ba. Wannan wa ya ta'allaqu bi ifratiz zar'i, yana da alaka da ma har lokacin da za a fitar da ƙwaya, wato za a buge wato ƙwayan hatsi kenan, ƙwayar hatsi. Ai ka san bayan ka girbe kuma kana buƙata ka buge ka fidda ƙwayan hatsin ko?
Na'am.
To wannan ana kiransa ifrakuz zar. Sannan wa tibi sama, da kuma wato gama nunan wato samar ‘ya'yan dabino ko ‘ya'yan inabi ko abin da ya kama da haka. Shine asamar, ana nufin dabino, wal inab da kuma inabi. Fa yuhsadu ma ukila minha ba'dahuma, wato a girbe abin da wani abu da aka ci ba'dahuma, ay ba'da al-ifraki wa tibi samar. Lokacin da gonarka yanzu ga masara, masara muke da shi a nan. Masara ta yi goyo, ta yi ‘ya'ya ko? A ta bushe ba. Saboda haka kana iya ci, ka kari goyo ka gasa. Uku ko biyu ko uku.
Na'am.
Gwargwadon ƙarfin cinka.
Na'am.
Ai ana haka ko?
Ana yi.
Yawwa. Tun a lokacin ƙwayar nan bata gama cikan nuna ba ta bushe, lokacin da za a ɓare ta har a fitar da zakka misali. To abubuwan nan da suka an fara ci, to badal ifraki wa tibi thamari, to sai ku girbe su. In kun gama girbe su, sai ku fitar da zakkansu. Abinda aka ci qabla al-hasadi, kafin a girbe, wal juzazi, kafin a yanke, in aka gama girbewan sai a fitar musu da zakkansu. Wa bayyana sunnatu, shehin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce sunna kuma ta bayyanar da annal mukhraja min al-habbi, abin da ake fitarwa na ƙwayoyin hatsi, su dawa, su gero, su maiwa, wasimar, da abin da ake fitarwa na dabino, al'ushur, 1 cikin 10 shi za a fitar. Idza suqiya bima'is sama, matuƙar an shayar da gonakin da ruwan sama. Wa nisful ushur, sannan za a fitar da rabin kashi 1 cikin 10. Idza suqiya bi alatin, idan aka shayar da gonakin da kayan aiki. Wato in noman rani aka yi?
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Mu a nan kaga sai noman rani ne nan za a ce baka shayar da gonarka da ruwan Allah ba, da ruwan sama ba. To idan noman rani ne, idan aka girbe sai a fitar da 1 cikin 20. Wannan shine ake kira nisful ushur. Idan kuma noman nan an yi ta ne da ruwan sama, to sai a fitar da kashi 1 cikin 10. Wannan shine zakkarsa. Wala tukraju zakatu mimma huwa duna nisab. Ita zakka ba a fitar da ita, ko ba ta zama wajibi a fitar da ita cikin amfanin gonan da yake ƙasa da nisabi. Wato sai amfani ya isa nisabi. Menene nisabin? Wa huwa khamsatu awsuqin. Nisabin amfanin gona shine wuski 5. Menene wuski 5? Wa kullu wusqin 60 sa'an bi sa'ihi alayhi salatu wassalam.
Kowane wuski ɗaya na ɗauke da sa'i 60, irin kuma sa'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da muke fitar da shi, muke fidda mudun nabi da shi. Idan azumi ya ƙare, ai kowa zai fitar wa kansa, zai fitar wa iyalinsa da abin da ake kira mudun nabi. Mudun nabin nan shine sa'i ɗaya. Wato matsakaicin mutum ya haɗa tafufukan hannayensa biyu ya cika su har sau huɗu, wannan ana kiransa sa'i. To sa'in nan ɗaya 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 in ya kai 60 ana kiransa wuski ɗaya. In ya kai wuski 5 to ya kai nisabi kenan. Da irin manyan kwanukan nan kowannen sa'i nisabi sai mu kira shi menene? Sa'i 300. An fahimta? Wanda ya noma nomansa, yawan abin da ya noma ya kai sa'i 300 to zakka ta kama shi. Wanda kuma bai kai sa'i 300 ba, zakka ba ta waje ba a kansa ba. Abin da ya fitar za a ce ya yi isani ne, ya kyautatawa wato mabukata da ya ba su, amma ba wai wajibi ba ne ya fitar.
Na'am.
Yawwa. Fal ayatu, shehinmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce wannan aya da aran ma ya karanta mana makkiyatun, yar Makka ce. Amma wa wujubul amali biha madaniyun, amma wajibcin aiki da ita kuma a Madina aka tabbatar da shi.
Na'am.
Domin zakka a Madina yau aka wajabtar da shi, aka wajabta wa musulmi su fidda zakka. Amma bayanin zakkan ya zo tun lokacin da ake fatara Makkiya, tun lokacin da ake zamani na Makka. An fahimci bayanin malam?
Na'am.
Idan kun zo fidda zakkan, in ji Allah, wala tasrifu, wala tasrifu, wala tusrifu. Kada ku wuce gona da iri, kada ku yi israfi.
Na'am.
Ai bi ita'i kullihi. Kada ka ce kai saboda ƙarfin imanin ka kai da ka zo za ba da zakkan ma duk gonan gaba ɗaya ka bayar, ai Allah na nan.
Na'am.
Kuma wataƙila kana da mata, kana da yara, kuma wajibi ne ka ciyar da su. Ka zo ka kyautar da duk amfanin gonan ka saboda ƙarfin imani. A'a, ba a yadda ba. Kada a yi haka, ka sa kanka cikin mushkila, ka sa iyalinka cikin mushkila. Shine ma'ana wala tusrifu bi da'i kullihi. Ya zamanto fala yabqa li iyalikum shay'un, ya zamanto ba abin da zai wanzu ga iyalanku, ba wani abu da zai wanzu ga iyalanku. Kada ku yi haka. Innahu ay Allah, lalle shi Allah, la yuhibbul musrifina, baya son masu israfi, masu wuce gona da iri, almutajawizina ma hudda lahum, wanda suke ƙetare abin da aka iyakance musu. Bi ma'ana, da ma'anar cewa Allah baya son su, ay la yuthibuhum fi amali sarafi, ba zai ba su lada akan aikin sarf ba, wato wuce gona da iri ba.
Na'am.
Izwa min ash-shaytani, domin shi sarf ko israf daga shaytan yake tahowa. Duk kuma abin da ke zuwa daga shaytan to babu lada a kansa. Na'am. Allah ya ce wa min al-an'am.
ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce wa min al'an'ami hamulatan, har yanzu cikin abubuwa da ya muku, ya halatta muku daga cikin dabbobin ni'iman nan wasu dabbobi masu ƙarfin ɗauka muku kaya masu yawa. Ai hamulatan ma'ana salihatan lil hamli alaiha.
Na'am.
Ya ba ku ko ya halitta muku wasu dabbobi wanda za su dace, za abin da a ɗora musu kayayyaki masu nauyi su kai muku inda kuke so. Kal ibilil kibar, kamar manya-manyan raƙuma. Wa farsha, daga cikin dabbobin ni'ima da ya ba ku akwai wasu wanda ake kiransu farsh, ƙananan dabbobi da ba su iya ɗaukan kaya, irin ƙananan raƙuma, irin tumaki da awaki. Wannan ba ka cewa za ka musu lodin ba, ba za su iya ba. Amma kana iya yankawa ka ci namansu ka ji daɗi, kana iya tatsan nononsu ka sha ka ji daɗi, amma ban da ɗora musu kaya. Ai la tasluhu lahu, ba sa kyautatuwa, ba sa cancanta na ɗora musu kaya. Kal ibil istigari, kamar ƙananan raƙuma, wal ghanami, da tumaki da awaki. Me yasa aka kira su farshan a cikin Alƙur'anin nan aka ce musu farsha? Summiyat farsha, an kira su farsh li'annaha Kal furushi lil ard, kamar shimfiɗa ne, don alfurush shimfiɗa ko shimfiɗu. Alfirash shimfiɗa da larabci aka ce firash shimfiɗa. Idan aka ce furush shimfiɗu. Idan aka ce farsh, wato abinda aka shimfiɗa, abinda aka shimfiɗa saboda adanta wani wuri ko ɗaki ko wani abu. To Allah ya kira su farsh, so sun zama ne kal furushi lil ardi, ka ce kamar shimfiɗa ga ƙasa. Suna nan suna dab da ƙasa, kamar yadda in kai shimfiɗa tana manne da ƙasa. Su ma suna nan ƴan ƙanana, ba kamar manya manyan raƙuma ba da za ka same su da za ka su can sama. To shi yasa saboda wannan kamanni Laraba suka kira su farsh, ali dunuwiha minha, saboda kusantuwar su ga ƙasa. Waɗannan dabbobi da Allah maɗaukin sarki ya muku hamula da farsh, kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin nan da Allah ya azurta ku da shi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan cikin ta'amuli da waɗannan halittu da Allah ya muku. Ay tara'iqahu, khutuwat ana nufin tara'iq, kada ku bi hanyoyin shaytan fi tarimi wat tahlil, cikin haramta abin da kuke haramtawa ko halatta abin da kuke halattawa. Innahu, lalle shi shaytan, lakum a gare ku adun, maki ne, mubinun, mai bayyanar da kiyayya, ai bayyinul adawa, mai bayyanar da kiyayya gare ku, ba ma ɓoye adawar taku. Ku duba irin yadda ya da kakanku Annabi Adam alaihi salam ya kai kawo domin a fidda shi daga aljanna saboda hasada, saboda ne da yake kinsa. Na'am, samaniyata.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Na'am.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Ta, dabbobin nan da Allah maɗaukin sarki yake bayanin ya halitta su saboda ni'imta mu, saboda ni'imta dukkan wani ɗan adam, daga ciki har da wancan mushrikai da suke ta kai kawo cikin surkulle da suke ta faɗa. Allah ya ce a dabbobin nan samaniya ta azwaj, nau'uka takwas ne. Samaniya ta azwaji, nau'uka takwas ne ya halitta muku, ai asnafin, nau'uka, badalun min hamulatan wa farsha. Samaniyata azwajin innan badal ne na wa min al'an'ami hamulatan wa farsha, badal ne. Ma'ana wa min al'an'am, daga cikin nemomin nan da ya muku na dabbobi akwai dangogi takwas. Min ad-du'ani zawjayn ithnayn. A cikin jinsin tumaki akwai nau'i biyu, akwai rago, akwai tinkiya. Ai zakarun wa unsa, akwai namiji da mace. Wa min al-ma'zi, daga cikin awaki ma akwai nau'i biyu, akwai mace da namiji. Mala ya ce bil fathi was sukuni, ana karanta almazu ɗin nan da yawa mim ɗin nan fata a ce ma, ainun ɗin nan kuma a masa ɗauri a ce ma'zu. Wa quriya bi fathatayn, har yanzu kuma ana karatun wannan lafazi da ma'azu, ma'a, bi fathil mimi wa fathil ain.
العين، نعم.
Yawwa. Daga cikin ma'azu ko ma'azu isnaini suma akwai dangi biyu, akwai abin nan bunsuru tais, sannan kuma akwai ma'iza, akwai akuya. Haka lamarin yake? Eh, na'am, haka lamarin yake. To kul, ka ce ya Muhammad, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa liman harrama zukural an'ami taratan wa unuthaha ukhra, ga yawa wannan da ya haramta mazan dabbobin ni'ima wani lokaci, wani lokaci kuma ya haramta wato matan dabbobin ni'ima, sannan kuma wa nasaba zalika ila Allah, ya nasabta wannan, ya danganta wannan zuwa ga Allah, kamar yadda suka yi cikin bahira da su wasila da sa'iba da ham.
Tambaye su mana ya manzon Allah, gaya musu ka ce, azzakarai ne, ai azzakarai ne, maza biyun ne, Maza cikin tumaki da awaki, wato rago da bunsurun ne, shine ma'ana azzakarai ne, min ad-da'ni wal ma'az. Rago ne da bunsuru, harrama Allahu alaikum, Allah ya haramta muku. Tambaye su, amilun sayaini, ko mata biyun ne na nau'i, wato ma'iza, akuya da tinkiya, su ne Allah ya haramta muku. Tambaye su haka. Amma shtamalat alaihi arhamul unsayni, ko kuma abin da mahaifan matayen nan biyu ya kunsa, wanda abin da za su haifa, kuma abin da za su haifa baya wuce namiji da mace, su ne Allah ya haramta muku. Abinda akuya za ta haifa ne Allah ya haramta muku. Akuyar nan ko tana iya haifuwar namiji ko ta haifi mace, ko abin da tinkiya za ta haifa, abin da ta kunsa cikin abin nan mahaifarta, shine Allah ya haramta muku. Tambaye su ya manzon Allah. Amma ishtamalat alayhi arhamul unsayn zakaran kana aw untha, kace da su, nabbi'uni bi ilmin fihi, ku bani ilmin da kuke da shi game da wannan hukunci. Ko kuna da wani ilmi daga Allah, kuna da wata aya, wahayi daga Allah da ya haramta muku wani abu daga cikin abin da muka nemi bayani daga gare ku? Al-ma'ana, ma'ana dai, min aina ja'a at-tahrimu, wannan haramci da kuka kirkira ta ina ne ya zo? Fa in kana min qibali dhukura, idan kun haramta shi saboda tawazin abin nan mazakantaka, Fa jami'u dhukuri haramun. A wannan lokaci kenan dukkan wata dabba in namiji ne ta zama to haram a gare ku, kaga abin da zai rige muku na halal. Awil unutha, ko kun haramta shi ne saboda dalilin matantaka, kenan kowace dabba mace ta zama to haram a gare ku, kenan ba wani abin da za ku ci. Kenan fa jami'ul inathi zai zama to dukkan mata, aw ihtimalin rahim, ko kuma abin da dukkan wato mahaifa ta kunsa zai zama to ya haramta gare ku. Fazzaujani nau'i biyu ne, duk abin da mahaifa ta abin nan ta kunsa ai nau'i biyu ne, ko dai mace tinkiya za ta yi cikinsa, ko namiji tinkiya za ta yi cikinsa, ko namiji akuya za ta yi cikinsa, ko ta mace akuya za ta yi cikinsa. Idan kun ce haram ɗin ya zo muku saboda kasancewan abu kaza namiji, ko haram ɗin ya zo muku saboda abu kaza kasancewa abu kaza mace ce, kenan ba abin da zai zama to muku halal, ko ba haka ba? In kuma an haramta muku ne saboda kasancewansa namiji ko mace, nama ba abin da zai zo muku a matsayin abin nan haram kenan. Idan haka ne dai dole a warware hukunci hukuncin nan da kuka yi, sa'iba ba za a mata kaza ba, wane ba zai ci ta ba, sai wane ne zai ci ta. Saboda haka fa min aina taqsisu, ta ina keɓanta ko wannan keɓance keɓance da kuka yi ɗin nan, ta ina ya zo muku? Menene hujjar yinsa? Wal istifhamu lil inkar. Malam ya ce wannan tambaya da Allah ya yi, ya umarci annabinsa ya tambaye su, ba don su ba da amsar abin da shi annabi bai sani ba, ko abin da Allah bai sani ba ne, a'a, domin a musu inkari ne, a nuna musu kyamatar abin da suka yi, ayyukan nan da suka yi. Kamar ɓarawo ne ka shigo gidanka ka tarar da shi ya ma sata, yana ɗauke da kayan, ka ce a kuma wataƙila ka san shi, ka ce yanzu wane kai ka mini sata? Wannan tambaya da ka masa ba kana son ya baka amsa ba ne ya maka sata ko ya maka sata ba, a'a, inkari kake masa, kana son gwada masa cewa wannan aiki da kai na sata mummunan abu ne, ba daidai ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, shine ma'ana wal istifhamu lil inkar, ku ba da amsa in kuntum sadiqin, har in kun zamanto masu gaskiya ne, fi ma tasumuna, cikin abin da kuke riyawa.
Na'am.
Wa min al ibil ithnain.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Na'am.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Wa min al-ibil isnaini, wa min al-ibil isnaini, daga cikin raƙuma ma akwai nau'i biyu. Wa min al-baqari isnaini, daga cikin nau'in abin nan a jinsin shanu nan ma akwai nau'i biyu, ma'ana akwai namiji sannan kuma akwai ta mace. Haka ake, namiji da mace. To har yanzu dai ga tambaya. Qul adh-dhakaraini harrama amil unthaini, tambaye su Allah kam maza biyun ne ya haramta muku, amalin raƙumi da kuma taguwa ya haramta muku, ko bujumi ya haramta muku, ko wata sanuwa ya haramta muku? Ku ba shi amsa. Amma shtamalat alaihi arhamul unthayni, ko abin da mahaifan matan nan na nau'i biyun nan ya kunsa shine haramta muku. Babu ko abin da mahaifan yake kunsa in banda namiji da mace. Am kuntum, a bal kuntum shuhada, ko kuma ku kun zamanto masu ba da shaida, masu shaida ne hadaru da suka halarta. Iz wasakumullahu bi hadha, lokacin da Allah yake muku wasiyar ku je ku haramta wani abin da kuka sanya masa suna bahira, ku je ku haramta wani abu da kuka sanya masa suna wasila, ku je ku haramta wani abu da kuka sanya masa suna abin nan sa'iba, ku je ku haramta wani abu da kuka sanya masa suna abin nan ham. Ko daga cikin ku akwai wanda suke halarce, suke shaidar lokacin da Allah yake irin wannan wasiya. E wasakumullahu bi hadha at-tahrim fa atamattum zalika, saboda haka kai riko da wannan. Wal jawabu la, jawabin wannan magana ba ai haka ba. Bal antum kadhibuna fihi, tabbas ku maƙaryata ne, masu ƙarya ne cikin wannan hukunce hukunce da kuka tsara wa kanku game da waɗannan dabbobi. In kuma haka ne, faman azlamu ay la ahada azlamu mimman iftara ala allahi kadhiba, babu mutum ɗaya da yafi wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ƙaryar ga Allah, ba wanda yafi irin wannan mutum ya zalunci. Yayi haka liyudilla an-nasa bighairi ilmin, domin ya ɓadda mutane ba tare da wata hujja ba. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi al-qawma adh-dhalimin, ba ya shiryar da mutane azzalumai. Saboda haka nan za mu tsaya, muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka karanta da kuma karanta shi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi cikin wannan karatu namu, Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya wannan ƙasa tamu, wannan annoba ta corona da sauran bala'o'i da ake fama da su.
Amin.
Allah ya yi mana su a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da ma duniya gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Allah ya tsare mu daga dukkan musibu
Amin.
wanda suke damun yan ta'adda, yan Boko Haram da mujrimai masu kidnapping, yan fashi da makamai, duk Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya cusa son ƙasa da tsoronsa da son al'ummar ƙasa cikin dukkan ma'aikatanmu, jami'an tsaronmu, cikin 'yan sandanmu, cikin sojojinmu da sauran ma'aikatanmu. Allah ka amsa mana wannan addu'a tamu.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله.